Bismillahirrahmanirrahim. Sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin abokin aiki na wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Gida na koma na rufe, sannan na dawo. Na kankare tuwon da fiye da rabinsa ya gama konewa. A gurguje na canja tukunya na ɗora mata wani sabon tuwon. Ganin garin samo a buhu ya sa na fara talga tuwon na rufe. Sannan na fito na nufi ƙofar gidan saboda sallama da na ji Muktar yana bugawa. Hankali na tashe na isa ina tambayar Sabarira da halin da take ciki. Harara ya kwaɗa min tamkar idonsa ya faɗo ya ce, "Ba ni mukulli." Na ciro daga aljihun rigata na miƙa masa ya wuce. Duk da alhinin da nake ciki, sai da na tuno lokacin da aka jefar da shi a ƙasa ya yi zaman ‘yan bori bayan ya fasa ƙara tare da faɗin "Wayyo Allah na uwata." Komawa ciki na ina ‘yar dariya har tuwon yayi na kwashe mata a ledojin da na gani an gama buɗewa. Sannan na kashe gawayin na tafi falonta ina kiran sunanta. Hango ta ne akan kujera 3-seater tana bacci sharkaf, hakan yasa na ji wani sanyin daɗi yana ratsa zuciyata. Ficewa ne daga gidan ina ƙoƙarin shigewa gida na hango motar baban Taufik ya doso. Na dawo baya jikina yana tsuma, na isa inda yayi fakin motarsa yana ƙoƙarin fitowa. Dan Allah wata alfarma na zo wurinka a kanta, na san kana son Sajida, amma ka taimaki rayuka da yawa ka janye wannan maganar. Tsayawarsa ya gyara sannan cikin murmushi ya ce da ni, Allah bai haramta mini ba, don haka ban ga abin tashin hankali a cikin al'amarin ba. Idan ma matsalar Aminiya ne, ku bar komai a hannuna, na san yadda zan tafiyar da ita har ta amince. Ba za ta amince ba, don yanzu haka da ƙyar amaryar Muktar ta sha a hannunta, saboda ta yi gangancin sanar da ita, shine ta shaƙe ta har da cire mata haƙora uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa ba ku nemo ni tun da wuri ba? Me yasa ba ku nemo ni tun wuri ba? Share ta kawai, ita ce ta kulla komai, kuma ko za ta mutu wallahi ban ce ka janye ƙudurinka ba. Ita kuma Barira ki sani dukkan abin da aka yi mata danginta suna tafa gurinki domin su ɗaukar mata fansa akan abin da kika sa aka yi mata. Hannuna na rungume a ƙirji, bakina yana rawa na ce, idan har sun fasa zuwa Allah ya tsine musu albarka. Idan sun zo ka ce kada su bar ni da raina tunda kai baka taɓa sanin menene adalci ba. Haka kika ce? Kwarai haka na ce. Ina ƙare maganar na kai kallo na kan baban Taufik cikin matsanancin fushi na ce, ko ka janye zancen auren nan ko ka yi sanadin salwantar rayuka da yawa. Ciki kuma har da kai idan kana cewa abin, tunda ku maza ba za ku damu da damuwar mace ba, muddin kuna son faranta wa zukatan ku to babu ruwanku da kowa. Ina gama faɗin haka na yi cikin gida da sauri tamkar zan tashi sama saboda tsananin ɓacin ran da nake ciki. Umma ta na kira a waya. Bayan na saita kaina na ce, su Umma Salma su kwana a can saboda gidan babu kwanciyar hankali. Ta ce menene ya faru? Na ce mata mijin maman Taufik ne yake son auren Sajida, shine Muktar da yayi Maimuna da amaryarsa suke ƙoƙarin haɗa min tuggu a wurinta. Garin tseguntawa maman Taufik da amaryar tasa take ƙoƙarin yi, ta shaƙe ta har ta cire mata haƙora guda uku. Kuma Muktar ya ƙi tsayawa na yi masa bayanin yadda abin yake, sai sanar da ni yake yi wai dangin amarya za su zo su ɗauki fansa a kaina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ki dawo gida kawai tun kafin hakan ta kasance, dan wallahi duk uban da ya taba ki a faɗin garin nan sai na nuna masa kina da gatanki. Shi kuma Muktar ki bar ni da shi, zan ci ubansa a wannan gabar. Kwantar da hankalinki umma, wallahi babu inda zan je, dan za su zargi tsoro ne yasa ni guduwa. To ki jira ni gani nan zuwa yanzu. Tana ƙare maganar ta kashe wayar. Wanka na sake yi saboda gaba ɗaya jikina ciwo yake yi, domin ba ƙaramin gumurzu na da aljanun maman Taufik ba, domin ne kaina ban san ina da wannan ƙarfin halin ba sai a lokacin. Ina ƙare sallar magariba ko tashi ban yi akan sallaya ba, na fara jiyo sautin mata da maza suna aiko min zagi tare da faɗin ina nake na fito. Tsam na miƙe na fito cikin jarumta kamar yadda suke umarta ta, sai na rufe ɗakina da mukulli sannan na fara faɗin gani ta nan, idan akwai abin da za ku yi min don Allah kada ku bar ni da raina. Wani matashin saurayi da a kallo ɗaya na gano ɗan daba ne, ya fara buga zabgegiyar bular da ke hannunsa ƙasa yana ɗora a shari'a tare da yin ihu yana ƙoƙarin kai min duka aka rirriƙe shi. Ya fara yunƙurin kuɓuce taron dangin riƙon da suka yi masa. Yana ta zullo domin ya dake ni, sai ga jiniyar 'yan sanda wiwi tamkar unguwar za ta tashi saboda durin motocin da na ji har cikin gidan. Mintuna a tsakani sai harbi muka jiyo. Babu shiri dukkaninsu suka fara ihu tare da guje-gujen neman maɓoya. Rungume hannuwa na ya ƙirji ina ‘yar dariyar mugunta tare da komawa cikin kujeruna na hakimce. Sai ga ɗan wiwin ya zo kusa da ni yana dafa tafin ƙafata tare da dokar da kansa ƙasa yana faɗin dan Allah ki yi min rai, wallahi ko sati ban yi da dawowa daga kurkuku ba. Idan na koma ban san lokacin da zan fito ba. Ƙafa na saka na kai masa harbi a muƙamuƙi, yayi saurin dafe gefen bakinsa yana muzurai. Fuska ta na haɗe na ce da shi, gara ka koma can ka ci gaba da rayuwa, don har yanzu baka san annabi ya faku ba.
Umma ta na ga ta shigo sai 'yan sanda a bayanta, fuskarta a cure cikin takun takama. Sannan ta ja ta tsaya tana dudduba jikina, wanda kai tsaye na gano raunin da take zaton sun yi min take dubawa. Ganin ina murmushin ƙarfin hali har gaishe ta na yi, hakan yasa ta ce alhamdulillah. Sannan ta juya wurin 'yan sandan tana faɗin, "Ofisa, a tafi da su dukkaninsu har matan, babu wanda za ku bari." Haka aka dinga ta sakeyar su, ana dukansu da bindiga har aka fice da su. Sannan Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce da ni, "Tashi mu je gida." Kalanta na dinga yi kamar ba ita ba, saboda umarnin da take bani akan mu je gida tamkar almara. Domin wannan ne karo na biyu da ta bani umarnin zuwa gida da kanta ba tare na nema ba. Na farko lokacin da Muktar ya faɗa wa danginsa da mutanen unguwar na ce sai na kashe shi ko kuma na kashe kaina idan bai sake ni ba. Tana gaba ina bin ta a baya muka fice daga gidan. A daidaita da ta zo ita muka shiga. Bayan 'yan sandan sun tafi da dangin Barira, sai dai har muka je gidan Kawu Sale bata sake cewa da ni komai ba. Domin na fahimci fushinta ya gama kaiwa makwara tun daga fuskarta da yanayin iskar da take furzarwa bayan ajiyar zuciyar take saukewa lokaci bayan lokaci. Shiga muka yi gidan a tare da Umma, tana gaba ina bayanta. Yaran suka zo da gudu suna murnar ganina. Rungume ni suka yi dukkaninsu tare da faɗin "Oyoyo mama." Babu shiri na yi hanzarin shanye kwallar tausayin su da ta cika min ido, saboda har kullum ina tausaya musu a raina akan zaɓen tumun daren da na yi musu wurin nemar musu kamilin uba kuma majinginarsu. Inna Kulu ta fara tsokanarsa da cewa, "Lallai ɗan aro ba ɗa ba ne, wato saboda ganin uwarku har kuna ƙoƙarin ture kakarku ko? To ke Habi, ki san zaman da kike yi da su. Duk wani daɗin bakin da suke yi miki na rashin ganin ta ne a kusa da su. Kai Inna Kulu, kada ki haɗa mu da Umma, ki sa gobe ta ce ba za ta yi mana ɗan malelan ba." Abin da Ummu Salma ta faɗa kenan tana dariya tare da tsalle tana son rufe wa Inna Kulu baki akan ta yi shiru. Da na rufe min baki sai na faɗa gaskiya. To ai muna son Umma, ita ma kuma ta sani. Haidar ya faɗa yana wata tafiyar gayo, hannuwansa duka aljihu. Daga ni har Inna Kulu dariya muka yi saboda har doro yake haɗawa da yin tafiyar. Yana jefa ƙafa tamkar wani sabon gurgu. Duk abin da muke yi Umma tana cikin ɗakinta ba tare ta ce da mu komai ba. Inna Kulu ta shimfiɗa min tabarma a tsakiyar gidan na zauna, sannan ta kawo min tuwon dawa da miyar kuka da ta sha nama. Na zauna ina ci tare da Haidar tana tsokanar sa da sunan acici baya ƙoshi. Daga nan inda muke na jiyo sautin Umma cikin fushi tana faɗin, "Babu wata gaisuwarka da nake buƙata, ka yi gaggawar kawo mata takardar sakinta cikin mutunci ko kuma kotu ta raba mu da kai cikin tsiya." Ban san me aka ce da ita cikin wayar ba, amma tabbas wani sanyin daɗi ne ya ziyarci zuciyata, domin na tabbatar Muktar ne take waya da shi, kuma matakin da ta ɗauka akan aurenmu ya yi min daɗi sosai. Babu wani daɗin bakinka da zai yi tasiri gare ni a wannan karan. Abin da nake so da kai kenan, ko da arziki ko da tsiya-tsiya. Shiru muka yi dukkaninmu, ina ta juya maganganun Umma a cikin raina. Inna Kulu ta miƙe ta yi ɗakin, mintuna a tsakani na ji ta fara faɗin, "Kada ki yanke hukunci cikin fushin Habi, ki bari abu komai a hankali." Babu wani a hankali da zan bi Muktar da shi a yanzu. Allah ya tsine wa damarmakin da aka bashi a baya yana fatali da su cikin izgilanci, ko ya ɗauka neman kai nake yi da ita ne, shi yasa yake abin da ya ga dama. Ana ƙyale shi ne don albarkacin ‘ya'yansa, to wannan karan ko ɗa dubu ne a tsakanin su sai ya bada takardarta. Idan kuma ya ƙi bi ta lallami zan nuna masa na fi shi zafin kai. Har yaushe zai dinga dawo mana da hannun agogo baya, sai an yi gaba a dawo baya, kullum da sabuwar matsala yake zuwa. To idan na danne ta a cikin gidansa yana cizguna mata, wallahi wannan karan ba zan zaunar da ita ta ƙara fuskantar baƙin cikin kishiya ba. Daga nan inda nake zaune ban san lokacin da na juya na yi sujudu shukur ba saboda tsabar farin cikin da ya lulluɓe zuciyata bayan wani sabon kuzari da na ji ya shiga jikina. Tuwon da ke gabana na ture gefe sannan na miƙe na nufi ɗakin Umma cike da karsashi na zauna. Inna Kulu tana ci gaba da tausarta amma Kanzil bata ce da ita ba. Hakan yasa na yi gyaran murya na ce, "Umma, ki daina ɓata ranki akan banza, ki bar ni da su daga shi har matar tasa na fi ƙarfin su wallahi. Da kin ga amaryar tasa ma ba za ki ji haushin komai ba. Saboda ko matsayin 'yar aiki ba zan ɗauke ta ba balle matsayin kishiya. Kishiya ko ta 'yar tsana ce sunanta kishiya. Ke baki san ire-iren waɗannan matan sun fi komai iya kisa da kisisina ba ko? To ki bar raina allura ƙarfe ce, don tugun da za ta haɗa miki ba za ki iya yin sa ba." Abin da Umma ta faɗa kenan idanta a kaina. Ajiyar zuciya na sauke ba tare na sake farta komai ba. Tagumi na Kulu ta yi tana faɗin, ko dai ya abin yake, don Allah kada a yanke hukunci cikin fushi, a ba a hankali ko don yaran nan da suka fito daga jikinsa. Yanzu da a ce gayyar marasa albarkan nan sun illata ta ko kuma sun taɓa lafiyarta me zai ce? Ai ya san da zuwansu amma bai hana ba. Kenan dukkan abin da za su yi mata su yi ko? To wallahi ko ɗiyar riƙo ce na san zafinta.
Balle ni na durƙusa na haifo a bata. Wata 9 da kwana 9 tana ciki na sannan na haifo ta. Idan ma ya gaji ai babu dole ya sauwaƙe mata kawai tunda ba shine autan maza ba. Ke kuma ke da wa kike ta masifa har ƙofar gida ana jin sautin ki? Zancen Kawu Sale kenan da carbi a hannunsa yana ja, alamun daga masallaci ya fito. Ni da mara mutuncin can ne mana Muktar, don haka ka sani ka ƙara sani, wannan karan babu mai raba ni da shi sai Allah. Sai na nuna masa na fi shi ɗibar albarka da dukkan abin da yake takama da shi. Ummu ta ƙare maganar a zafafe tana ɗaga murya. To ki fara shawo kan matsalar yaransa da ke nan ƙofar ɗakin ki suna kuka. Tunda ke kullum ba kya bari abu komai a hankali sai kin yi faɗa da tashin hankali. Yana ƙare faɗar haka ya bar jikin ƙofar yana ci gaba da surutai. Umma ta mere baki sanan ta ce, komai zaka faɗa ka faɗa kawai, amma wannan karan ba zan ɗaga wa Muktar ƙafa ba. Idan kuma ka matsa sai na tattara kayana na bar maka gidanka. Na fi so na kama haya na zauna tare da ita da yaranta duka, amma ba zan taɓa barin ta cikin baƙin cikinsa ya kashe ta ba wallahi. Wannan kuma na ra'ayin ne dan baki ji na ce komai akan zamanta a gidan nan ba. Idan ma zatanki dan bana so ta zauna mini ne nake so ta zauna a gidan mijinta, to ki yi haƙuri. Na daina daga yau. Ga gida nan ta zauna daga yanzu har Mahadi ya bayyana babu mai korarta. Ya ƙare maganar hannunsa riƙe da ƙofar ɗakinta don har ya fita ya dawo domin ya mayar mata da raddi. Inda sabo mun saba ganin rikicinsu wanda sai sun hau sama shi da ita sannan su faɗo ƙasa su shirya kamar ba su ba. Shi yasa Inna Kulu da 'ya'yanta suke burge ni saboda babu ruwansu da shiga faɗansu. Ni ma a baya idan na ga suna yi kuka nake yi, na yi ta bin su ina ba su haƙuri. Amma Inna ta fahimtar da ni ba a shiga tsakaninsu, kunya ake ji. Na gazgata hakan don sai sun gama faɗan sun yi fushi, don sai sun gama faɗan suna cikin fushi Umma take cewa da ni, ke, ni ma fa faɗan ƙarfin hali ne kawai nake yi da salan mu, don duniya kaf ban da kamar sa shi ma kuma bai da kamata. Murmushi na yi kawai saboda tuno zancen Ummar, fuskar ta a sake nace, yanzu dai Umma don Allah ku bar maganar nan, saboda Muktar bai kai darajar da zai dinga haɗa ki faɗa da ɗan uwanki ba. Idan ta ni ce ma ko yanzu na koma gidan na ci gaba da haƙurin da nake yi, don na san komai dan daɗewa gaskiya za ta bayyana. Ba za ki koma gidansa ba. Idan kuma so kike a raunata ki, ki je ki jira dawowar masu farautar rayuwar taki. Yi haƙuri Umma. Sallamar da muka jiyo ana rabkawa a ƙofar gida ya sa Kawu Sale ya amsa sannan ya fice. Mintuna a tsakani muka yi zaman jigum-jigum har ya dawo yana faɗin, ke aka zo nema. Ummar da yake kallo ya sa muka gano da ita yake. Miƙewa ta yi tare da mayar da hijabinta ta fice. Inna Kulu ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, tunda tana jin maganar ki Zaituna, dan Allah ki fahimtar da ita, ta bari a yi komai a hankali ko dan yaran nan. Kawu Sale ya shigo ɗakin yana faɗin, na san mijinki bai da mutunci, amma muddin aka biye ta Habi ba za a haifi ɗa mai ido ba. Idan ma rabuwar ce a yi ta mutunci ba irin wadda girma zai zube ba. Murmushi na sannan na ce, kai haƙuri kawu, insha Allah komai zai tafi yadda ya dace. Wallahi ko kai ne autan maza, Zaituna ta gama zama a gidanka, ba kuka da ruwan hawaye ba, ko na jini za ka yi ka daɗe ba ka yi ba, munafikin banza munafikin wofi, mutumin banza kawai. Zantukan Umma kenan a cikin ɗaga murya, da sauri muka fito ɗakin saboda ba na so ta tayar da jijiyoyinta akan Muktar. Kawu Sale ya shige ɗakinsa, ni da Inna Kulu muka nufi ƙofar gidan. Kayan haushi, zancen da na yi kenan a zuciyata tare da mugun tsaki, saboda ganin Muktar durƙushe a ƙasa a gaban Umma yana kuka har da majina. Hannuwansa ya haɗa yana faman magiya tare da roƙonta akan ta janye furucin da ta yi, wanda ta shata min layin komawa gidansa har abada. Baban Taufik da ke tsaye rungume da hannuwansa a ƙirji, shiru kawai yayi kansa a duƙe. Ban ji ya ce komai ba, har sai da ya ɗago kai ya ganni sannan ya ce da ni, don Allah ki baiwa Umma haƙuri, insha Allah ba za a sake samun matsala ba. Kallon banza na yi masa sannan na ce da Umma, koma gida abinki ki bar ni da su. A fusace ta ce, wa zan bar ki da su, wuce mu je ciki, kuma daga yau kada na sake ganin kafar ka a ƙofar gidan nan, matuƙar ba takardar sakinta zaka kawo min ba. Tana ƙare faɗin haka Inna Kulu ta jata suka yi ciki tana faɗin, ke ma ki shigo ciki. Ko kallon su ban sake yi ba, muka shige muka bar su a ƙofar gidan tamkar ruwa ya ci su. A cikin gidan ma Inna Kulu ta riɗe tana tausar Umma sannan ta daina faɗan da take yi. Ta janyo Umma Salma da Iman da ke kuka ta fara rarrashin su. Haidar kam takumi kawai yayi da hannu biyu ba tare da yayi kuka ko ya tashi daga inda na bar shi ba. Dan ranar haka muka kwana cikin tunanin makomar aurena da Muktar. Tun da safe Umma ta ce za ta je gidan ta ɗauko mana kayanmu. Na ce ta bari na nemo Sajida ta ɗauko mana dukkan abin da muke so. Ba dan taso ba na kira Sajida. Na yi mata bayanin dukkan abin da nake so ta yi min. Anti ke kina ina? Tambayar da ta yi min kenan cikin sanyin murya. Ina ‘yar dariya na yi mata bayanin dukkan abin da ya faru. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai wannan al'amari ya wuce tunanina.
Ni kam wallahi ba da ni ba gaɗa a harami. Dan ba zan iya damba da aljanu ba. Na ce kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru sai alkhairi. Haka ne anti, amma maganin kada a yi kada a fara. Tun yanzu ake shawara, ba sai abu ya lalace ba a dawo ana faɗin da an sani. Yanzu dai ki je gidan. Zan bai wa Najib makullan gidan da na ɗaki na sai ya kai miki. To anti, bari na je. Daga haka na kashe wayar ina kallon Haidar da ke faɗin. Ni dai mama, da ma mun bar zuwa makarantar yau. Ni wallahi na ma gaji da zuwanta. Ai kuwa ba na auren da kai tunda baka son zuwa makaranta. Inna Kulu ta faɗa a lokacin take shigowa ɗakin Ummar. Kwanan ɗumamen tuwon jiya ne ta ajiye min nawa daban na su Umma Salma daban. To ai kullum sai na je, ki tambayi mama, yanzu kuma na gaji gaskiya, ko yaushe makaranta makaranta dai, jiya na je, gobe na je, jibi ma sai na je. Dan Allah mama yau ki ce ba zan je ba. Godiya na yi wa Inna Kulu ina dariyar Haidar saboda yadda yake lissafin jiya ya je gobe ya je, yana lanƙwashe yatsunsa kamar mai lissafin wasu manyan kuɗi. To ai ba gajiya da karatu. Cewar Inna Kulu tana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin, ya ba ta amsa da cewa ni dai kam na gaji gaskiya. Wayata na cire daga caji na kira Najib, na ce ya zo ya karɓi ki ya kai wa Sajida can gidan. Sannan na ajiye wayar na ja tuwo na ina ci tare da Haidar. Su Ummu Salma suna cin nasu suna bitar azkar ɗin safiya. Umma ce ta shigo ɗauke da taliyar da ta dafa mana a tire, sanda ƙoƙari na yi mata sannan na ce, da ma baki wahalar da kanki dafuwar nan ba, saboda tuwon nan ma zai ishe mu ne da su. Wahala rashi, ni kuma ban ganta a nan ba. Ku dai ci ku ƙoshi kawai. Sai ta zauna ta rage volume ɗin tibin sannan ta ce, yaran nan kamar ba za su je makaranta yau ba. Har yaushe aka ɗauko kayan, yaushe suka shirya suka tafi? Sai a tara gobe, duk da ba haka aka so ba. Zancen da na yi kenan wanda ya sa Haidar ihun jin daɗi har da ‘yan rawarsa yana yi wasu Ummu Salma gwalo saboda yanda ya ga sun haɗe fuska alamun ba haka suka so ba. Najib ya kira ni gashi ya zo, na miƙa wa Haidar maƙullan ya kai masa. Bayan tafiyarsa na ƙara kiran Sajida, ta ce da ni ta kusa kaiwa gidan. Bayan mun gama cin abincin na yi wa Iman da Haidar wanka. Ni ma na yi wanka sannan Ummu Salma ta shiga. Ina tsaka da shafa mai Sajida ta kira ni tana sanar da ni Muktar ya hana ta ɗaukar kayan. Raina a ɓace na ce da ita ta jira ni zan zo na ɗauka da kaina tunda abin nasa babu arziki. Umma ta ce lafiya? Na sanar da ita abin da Sajida ta faɗa min. Fuskar ta a haɗe ta ce da ni na yi zama na ita za ta je da kanta. Ai jiyan ma mantawa ne da ɗaukar komai shi yasa muka fito baki ɗauki kayan naku ba. Tana ƙare magana ta ja hijabin da ta fice. Allah ya tsare na ce da ita sannan na sauke ajiyar zuciya cike da jin haushin Muktar da tsanarsa a cikin raina. Ban sanya aka yi ba, misalin ƙarfe 10 sai ga Umma da Sajida ɗauke da kayan mu niki-niki. Da fara'a na tarbe su na karɓi kayan ina yi musu sannu muka shige ɗakin Umma. Sajida ta zauna tana faɗin wash Allah na. ‘Yar dariya na yi mata ina buɗe jakunkunan kayan mu nace sani da ƙoƙari, ai kun sha aiki. Inda ma a ce aikin ne da da sauƙi dan baki ga irin ta taɓarzar da aka sha tsakanin Umma da Baba Muktar ba. Shegiyar matarsa sai leƙe take yi, kai ya sha bandeji tana ta gulma. Ai ni yau na san na kaɗe har hanjina saboda Baba Muktar har duka na ya so yi, mijin maƙociyarki ne ya hana shi. Duka kuma? Tambayar da na yi mata kenan tare da samun wurin zama na zauna saboda labarin da take bani mai cike da kayan haushi da takaici. Ta ce tabbas duka mana, baki ga yadda muka zagaye gidan ne da shi ba, yana ƙoƙarin kamo ni ina gudu har ya faɗi. Lokacin da ya tashi ne na fice daga gidan dan na san zai iya hallaka ni. Babu zato na ji na faɗa jikin mutum yayi hanzarin riƙe ni. Allah ya tsare ni ban faɗi ba. Sai ga Baba Muktar ɗin da gudu da ice a hannunsa yana neman kwaɗa min, na laɓe a bayan mutumin. Cabɗijan, ki ce artabu kawai kuka sha ke da shi. Dariya ta fashe da shi ita ma sannan ta ce, ai ba ni kaɗai ba har da Umma. Don ita ma baki ga abin da ta yi masa ba. Sai da mutanen unguwar suka taru ana ta bata haƙuri, sannan na ja ta muka shiga gidan muka kwaso kayan. Munafukar matarsa sai kallon mu take yi tana harare-harare. Na so ta tanka na rage haushinta da nake ji wallahi, don wallahi da sai na darji bakinta babu ruwana da ciwon da ke kanta. Gara dai da baki taɓa ta ba, ko yanzu baki san wani irin mataki zai ɗauka a kanki ba, balle kin taɓa masa amarya. Ta bai fuska ta yi ta ce, ai wallahi komai zai yi sai dai ya yi. Dan bana tsoron komai, tunda gaskiya nake goyon baya ba ƙarya ba, shi ma wata rana zai yi da na sanin abin da ya aikata, musamman idan figegiyar matarsa ta koya masa hankali. Ke dai ki ba a sannu, shi kawunki ne uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifiyarki, za ki rabu da ni amma shi ba za ki iya sauya shi da wani ba. Umma ta shigo tana ‘yar dariya ta ce, ke, ni fa na fara zargin Muktar bai da lafiyar ƙwaƙwalwa, saboda yadda ya tubure yau akan cewa zai sake ki, amma sai an dawo masa da yaransa. Saɓanin jiya da yake kuka akan na yi haƙuri ki koma ba zai iya rayuwa babu ke ba.
Ƙirjina ne ya buga sosai saboda zancen a bashi yaransa da na ji. Gabana yana ci gaba da faɗuwa na fara faɗin, ai wallahi ba zan iya bashi yarana ba, ko babu Barira a gidan balle tana ciki. Saboda jiya kafin a yi rikicin da maman Taufik ta cire mata kitso, na kama ta da ƙawarta suna aikata harkar banza, don haka wallahi komai zai faru sai dai ya faru, amma ba zan bashi yarana ba. Daman ba komai ba ne yasa ya biyo ta wannan hanyar, don kawai ya san ba zan iya rabuwa da su ba ne. To kada Allah ya sa ya sake ni ɗin, ya yi ta riƙon takardar sakin har duniya ta jingine. Na ƙare maganar jikina yana rawa saboda yadda maganar ta shige ni ba kaɗan ba, kuma ta ƙona min zuciya. Ki bar ni da shi, a wannan karan zai gane kowane gauta ja ne. Zancen Umma kenan tana ficewa daga ɗakin. Sajida ta sauke ajiyar zuciya ta ce, na ji matuƙar haushi da na gane mijin maman Taufik ne muka yi karo da shi, ya ɓoye ni a bayansa ya hana Baba Muktar ya sauke min ƙaton icen da ke hannuna. Allah ya kiyaye matarsa bata fito ba, da na san ko kashe ni za ta iya yi a lokacin. Ki cire wa zuciyarki tsoronta, kawai dai ki iya bakin ƙoƙarinki wurin hana wa kanki shi ko don zaman lafiya. Abin da na faɗa mata kenan zuciya ta ɗauke da damuwa, saboda gaba ɗaya na rasa farin ciki na, balle walwalar zuciya akan zancen Muktar da na ji na karɓar yara. Dan na san yayi hakan ne kawai domin ya ƙona min rai, ba dan ya damu da su ba. Ni kuma ba zan taɓa bari tarbiyyar yara na ta lalace akan banzan shirmansa da tunaninsa maras inganci ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne kin ji ki zo guna.